Macen aure.
Dalla tashi in aike ki, je ki kai min sako. Tashi, ki je ki kai ma Zara mai ɗinki nan Magadishu, ki ce ta ɗinka min. Sora kuma ki je ki zauna. Dan na san halin ki zaki iya zama a gurin.
Waya na zan ɗauka a ɗaki.
Wa me? Waya? Ke? Ni za ki nuna ma waya an ce miki ni ban san waya ba ne? Dalla karɓa ni ki kai mun wuce? Da bakinta kamar takalmin maza.
Assalamu alaikum. Hajiya? Hajjaju.
Na'am. Sannu zuwa.
Wai ni na sa ido ta nan ga zan ga bullowanki sai na ga kin bullo daga kicin. Haba.
Ina nan kicin ina dafa abincin ne. Ko za ka je ka canza ne ka zo mu dafa abincin tare?
Kuma fa gaskiya ne ya kamata in cire kayan nan shiga kicin din na karasa girkin nan dare. Allah. Amma ina Rukayya take ne?
Abin da yasa na ƙi magana saboda idan na yi magana sai ka ce ina takura mata. Dan ba ni na haife ta ba. Shi yasa na sa muku ido ku aiwatar da komai da kanku.
Haba, haba Hajiya. Wata magana ne irin wannan. Wannan yarinyar amana ce a gare ni. Ba ta da kowa a duniyan nan da ya wuce ni sai Allah. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Kin ga ya zama dole in sa ido in ji inda take ko a ina take. Ha. To yanzu tana ciki ne?
Tun jiya da hantsi rabon da in sa ta a ido. Kuma na kira wayanta wani ƙato yake ɗauka sai ya ce min tana bacci, bayan awa ɗaya na kira ya ce min tana wanka.
What?
Kuma gaskiya muryar ya yi kama da wannan yaron nan fa Ibrahim. Anya ka yi bincike a kansa kuwa? Domin yaron nan fa ba ɗan arziki ba ne, ina ganin shi fa ba ɗan mutunci ba ne.
Dakata Hajiya, dakata da Allah. Dakata.
Kai ba ka ganin yadda yake zuwa gidan nan ne?
Na ce ki dakata Hajiya. Yanzu ban.
Ni dai ina gudun maka kar ka zo ka sai da akuyan ka idan yana ci maka danga.
Kai! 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 Zo nan.
Ah, ya ina wuni?
Kai! Ka sa kira na yaya.
Na gaya ma daga yau sai yau kan na sake gani kafar ka a cikin gidan nan ko kuma ƙofar gidan nan. Dan ni ba shashasha ba ne. Ko ba ka kuma shashanci a cikin gidan nan ba. Kai ina gaya ma daga yau ma shine kan na sake gani ka da Rukayya. In ko ka yi da abin da ka gani kar ka jawa. Ka da ba gaya ma ko?
Na je.
Za ka fita daga gidan kuma za ka fita ba? Na ce ka fita. Mutumin banza, mutum wofi. In na sake gani ka a gidan nan, za ka fita? Za ka fita? Ba ka fita ba? Mutumin banza, mutum wofi.
Ikon Allah.
Rukayya. Su ‘ya'ya mata amana ne ga mazaje. Shi yasa kika ga muke ta ƙoƙari mu ɗora ki akan hanya mai kyau, tarbiyya mai kyau. Amma wani abin mamaki da abin kunya a tattare da mu cikin gidan nan. Tarbiyyar da muka baki ta sha bamban da tarbiyyar da ke da ita yanzu. Yanzu ke tun da kike rayuwa har a ƙauye kin taɓa gani a cikin zuri'ar gidan nan suna da tarbiyya irin makamancin naki? To umarni ne wannan, ba shawara ba. Ki sani daga yau sai yau ba ni buƙatar in sake ganin ki da yaron nan ko da akan hanya ne. Ba na son sa har cikin zuciyata, ba na ƙaunarsa. Dan duk mutumin da yake ƙoƙari ya ɓata zuri'ata, wallahi abokin gabana ne. Ke na baki wata 2 kacal ki je ki fito da miji. Wallahi wallahi idan biki fito da miji ba, ni zan fito miki da kowane irin miji ne in aura miki. Ki ji abin da na faɗa ko?
Ai ka haife ɗa ne baka haifi halinsa ba. Ki dubi kanki, ki dubi cikin gidan nan. Me yayin ke rage miki da shi da har wani ɗan tallaka zai zo ya yaudare ki da shi? Me ya ci ya rage balle ya baki? Ki gaggauta canza halinki, idan ba haka ba duniya ne ta ishe ki wando da riga.
Haba Rukayya. Me yayi zafi shi ba wuta ba. Kin bi kin kashe wayar ki, ba ta inda zan ji muryan ki balle ma in samu sauƙi a raina. Ko da yake za ta kasance ko aure zaki yasa kika kashe wayanki kuma kike kwana-kwana da nuku-nuku kin kasa gaya mini. Inda kin san haka ne tun farko da baki bari soyayyar ki ta kafu a cikin raina ba. Sai ki gaya min gaskiya in san inda dare ya mini. Amma ba mu tsaya mu yaudari junanmu ba.
Ibrahim, ka dai san ni ya mace ce ba namiji ba. Ya ɗauke min wayata, ya kashe. Ya hana ni fita. Aika ya hana ni makaranta, ya ce ba zan sake zuwa ba. Ibrahim, ya kake so in yi da rayuwata? Ba kai kaɗai kake cikin kuncin da nake ciki ba, ni kaina ina ciki Ibrahim. Ya kake so in yi? Duk inda zan je ya toshe, ya ce babu inda zan je Ibrahim. Inda waya zan ki kiranka ne? Babu waya a hannuna, ya anshi waya na Ibrahim. Ba kai kaɗai kake son ganina ba, ni ma ina buƙatar ganin ka kusa da ni.
Ba komai. Ganin yadda soyayyar ki ta kafa a cikin raina, sautin muryanki shi kaɗai nakan ji nakan samu sauƙi da nutsuwa a raina. Idan na ganki kuma nakan ji daɗi da farin ciki da nishaɗi a tare da ni.
To ya zan yi Ibrahim? Ya zan yi? Yanzu ba wanda ya san sanda na fito, sato hanya ne na fito wurinka. Ba wanda ya
To munafiki, algungumi, ba na son ina wuninka. Watan da babu wayan a hannunta ma sai da ka san yadda kai ka fito da ita daga cikin gida. Wai shin kai maye ne? Gyara ban baki. Bari ka jin gaya maka, asirinka ba zai taɓa ciwa ba. Ki wuce mu tafi! Ki wuce mu shiga gida na ce. Kar ki jawo min bala'i da masifa. Dalla gafara, ya haƙuri hakuro. Cire waje! Sai kai ta zama a wurin. Munafiki.
Kash, karfa na ƙi gudu ne tsalle, don na fara ganin wani abu yana faruwa. Ni kuma ina zargin Hajiya tana ƙoƙarin raba ni da 'yan anya. In na biyo matata, 'yan uwana sai ta raba ni da su. Gaskiyar magana shine aurar da yarinyar nan ga wanda take so shine mafi alheri a gare ni. Tunda har ta fara bin sakan titi, zan ba ta wayanta kawai, kuma zan faɗa mata ta yi masa magana ya turo magabatansa.
Ka saki jikinka. Naka kana tsoro-tsoro, me yake faruwa?
To ai dole ne na kasa sakin jikina saboda abin da na daɗe ban gani ba yau a ce ina cikin gidan nan. Ina makaranta na ga kiran wayanki. Ƙirjina sai bugawa yake, ina cikin tsoro da fargaba. Ki gaya min abin da ya sa kika kira ni dan Allah in kama hanya ta in ja tsumman rayuwa ta in wuce.
To, ba ana abu ba ne. Alhaji ya ce in gaya maka cewa ka turo magabatan ka ya ɗaura mana aure, amma duka dai ɗaurin auren ya ce ba zai wuce sati ɗaya ba za a ɗaura. Shi yasa na ce to ya kamata in kira ka ka zo ka ji abin da ya faɗa min in gaya maka.
Maganan nan?
Da gaske mana, wasa?
To amma
Amma me? To duka dai na san abin da kake nufi. Magana ne na sadaki da kayan aure, na san baka da shi. Na riga na gaya ma yayana akan cewa baka da ƙarfi. Maganar sadaki kawai nake so a ansa naka, sauran maganar lefe da sauransu na yafe maka. To ka gani yanzu tunda maganar sadaki ne yanzu ba ni minti 2 ina zuwa barin shiga in fito.
Rukayya?
Ga wannan 100,000 ne. Za ka je ka biya kuɗin sadaki da su. Amma maganar lefe kar ka matsa ma kanka don na san baka da shi.
Amma Rukayya da kin bar shi na gode. In je in nema da gumina in kawo, ni ma zan fi jin daɗi.
Basu. Ba dalili ba ne, baka da shi, na san baka da shi. Ta ya zan baka ka je ka sha wahala? Ina laifi da na ce a cire maka wa'yancan kayan lefen? Don Allah kar ka yi min haka. Baka da shi, na amince da a duk yanda na tsince ka. Ka anshi kuɗin nan in ya so sai ka zo ka biya sadakin nan don Allah don Annabi. Ka je ka biya, ni na amince da haka.
To Allah ya ƙara mana zuciya da imani da kuma musulunci. Na gode.
Ni ma na gode.
Allah ya bar zumunci.
Zan raka ka ne ko in baka ka tafi kai kaɗai?
Ai jinin da kika ƙara min yanzu a jikina da wannan ma ya ishe ni. Rakiyar na gode, ki ƙarasa gida.
A to? To ba wani abu, sai an jima.
Na gode. Sai na zo. Salamu alaiki.
Wa alaikum salam.
Ƙara mana. Amarya ba ki laifi. To dan buɗe kan naki mana. Ko dai sai na biya.
Sai ka siya kuma? Ka biya sadaki ballantana kuɗin biyan fuska?
Shikenan. In dan ta bakin ajihu ne na jajirce, Allah ya sa na zo da abin da zan fanshi kaina. To buɗe mana. Ina sauraron ki, ki buɗe ko dai ni zan buɗe da kaina.
Ba sai ka buɗe ba. Zan buɗe da kaina.
Kai. Gaskiya tsarki ya tabbata ga Allah. Na tabbata Duk duniya babu namijin da ya kai ni sa'an samun mace irin ki.
Allah ko?
Kin ga yadda kike kuwa? Inda za a je min ruwan zuma da ruwan ruwa, na tabbata ruwan zuman zan ɗauka.
A'a, kadai a ce zaƙin amarci zai sa ka dinga sakin zance anyhow.
Kyanki ya wuce sani kawai a ja a rufe.
Ashe?
Sosai kuwa. Allah ya sa na zo da abin da kuma zan sai kaina. Balle a yi mini gori. Hmm? Ki ban minti ɗaya, ba na son ki wahala, ni zan yi duk abin da ya kamata. Salamu alaikum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai, baki labari, mutumin da ke sarkin barkwanci ne, wai da ya tabbatar dai ya san an ɗaura min igiya yanzu ba a zauren nake kwana ba, sai ya ɗauko min wani yaji na musamman ya ce wannan ya tanar daddani ne, don haka na san. O dariya ma na baki kenan. Kafin in fara ni na aminta.
To, haba ai yayi girma mana mana kai.
A'a sista, sista.
Ka ɗan sa ƙarami ɗaya, ai haba wannan bakinka kanshi ya mai yawa ba ni ba.
Da so nake in baki gaba ɗaya in gaya zaki tukunna.
To ina zan kai shi? Na ga rayuwa a'a.
Ciki mana.
Abu ba aiki.
Shikenan. To wannan yayi?
Kamar yayi kaɗan wannan kuma haba.
To shikenan, bari ki gani tun da kin ce haka. Ni na san yadda zan miki ai. Bismillah.
Sai ka fara ci.
Ai ina son in kika ci tamkar ni na ci.
A'a wallahi addini ma ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Ana nisa, Allahu akbar.
Kai ne babba sai ka ɗora kafin ni in ɗora.
Shikenan, mutum baya kinta mutum. Daman da ganin kazan da sun za ta yi daɗi, to bismillah gashi. Kina son wannan ko kuma na musamman? Dama ina ganin kazan nan na san za ta yi daɗi don daɗinta har ya sa kunne na yana motsi.
Ashe?
Bismillah.
To amma yajin yayi kaɗan ai sai ka ƙara danƙo shi.
Ke komai ya yi kaɗan? To, Allah ya sa dai ba kaɗan ɗin ba ne, gashi dai.
Kai ba ka rabu da zolaya.
Saboda zumuɗi na kin ga da na zo da kayan ma, can na bar su na kayan lemon. Ina zuwa.
Sai ka dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Taliya ce na siyo mana.
Lallai kai.
Saboda na san za ta fi saurin dahuwa, kin san bana son ki sha wahala.
Ka yi ƙoƙari. Amma kuma ya na ga kamar ranka a ɓace.
Ba dole ma raina ya ɓaci ba. Wani alhajin ne mana.
Wai me ya faru?
Sun san ko nawa ne kuɗin kayan aikin da za a siyo su bayar a siyo musu. Amma fa kai da kai aikin wahalar su ɗauki naka su baka, sai abin yana zama musu ƙyashi. Yau ina ya in maula ka je.
To, amma bai kamata kana fushi ba. Ina so ka san duk abin da ya faru, muƙaddari ne daga Allah. Allah ya riga ya ƙaddaro hakan za ta faru. Saboda akwai wani lokaci zamanin annaba, lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Adi Abubakar ya je wurin sai ya ce, ya Rasulullahi, na zo ka bani shawara ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce mishi, ka daina fushi. Ya ƙara tambayan shi ya ce, ya Rasulullahi, ka bani shawara. Ya ce ka daina fushi. To kaga ko fushi bai da amfani a wurinmu. Ka daina fushi. Duk abin da ya zo wurinka ka ɗauka naka ne, wanda bai zo ba ba naka ba ne.
Duk wanda ya bata maka rai a lokacin da ya bata maka, ka yi haƙuri ka bar ma Allah. Shi zai san yadda zai yi da kai. Kaga kuwa ba zan so mijina ya ringa fushi ba ko?
Na ji, insha Allahu zan daina fushi, kuma duk wanda ya min abin da ya kamata na yi fushin ma ba zan yi fushi ba. Na ɗau shawaran ki, na gode.
To mu shiga ciki, ina da garin rogo. Amma yanzu wannan in sai mu bari zuwa anjima a dafa a ci. Amma yanzu dai naga kana jin yunwa, sai a baka gari ka sha.
Wallahi ko da man yunwa nake ji.
To mu je ka
shiga daga ciki.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Malam, sai abin nan danga.
Na'am.
Dan samu.
Dawo baya.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر
إنك لمجنون.
إنك لمجنون.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Na'am.
Bari in haƙura nan zuwa gaba.
To alhamdulillah. To bismillah kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah.
Alhaji Allah, sanda zuwa, barka da zuwa.
Ana ta fama ba?
Muna ta fama.
To madalla.
Sanda zuwa.
Sannu malam.
To ku alhamdulillah, sai mu dakata a nan mu yi addu'a. Saboda tun da na yi baƙo. Saboda haka sai mu yi addu'a nan. Mu yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falaki da nasi, dukkan sheri gabar da yamma ko da arewa, Ubangiji Allah ka tsare mu. Sherin mutum, sherin aljan, sherin ƙarfe, Ubangiji Allah ka tsare mu.
Amin malam. Amin.
Wala uzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Wala uzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min jannati wan nas. Makaranci fal alam nashraha da idza jaa. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqara zaharak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah توفني مسلما والحقني في الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Allah shi.
Amin amin.
Allah shi karɓa.
Amin amin.
Ni na malam zan bashi sai in Allah ya sa na dawo.
To shikenan, ba komai. To ba da mu, Allah ba da sa'a, Allah ba da nasara, Allah ba da nasara. Masha Allah.
Ya ba.
Kai. Alhaji, sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa. Yanzu kake tafe?
Wallahi malam, ka gani yanzu nake tafi.
Kai, ka sha hanya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa.
Barka da warhaka.
Barka dai.
Ina gajiya.
Masha Allah. Ya ƙoƙari. Ya jama'a.
Ya jama'a, ya ɗalibai.
Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Sannu malam. Madalla.
Sannu, sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Wato malam, kamar yadda aka saba dai.
Na'am.
Yawwa. Duk lokacin da na bullo dai, to ka san dai bukatun na maganan dai ba ta wuce neman addu'a.
Gaskiya ne.
Yawwa, to yau din ma hakan ne.
To alhamdulillah.
Da al'amuran nan na yau da kullum na sana'o'i na da dai sauran harkoki da jama'a da dai sauransu, da a ci gaba da yi min addu'a malam.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan ba komai.
Yawwa.
Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi.
To amin malam.
Na shiri Allah ya tsare ka.
Amin ya rabbi.
Allah kuma ya kare ka daga makiya.
Amin. Amin malam. Amin, na gode.
Wato
Daman dai ka san harkokin namu na kasuwancinmu da kuma harkoki da jama'a da yanayin hulɗa da jama'a.
Gaskiya ne.
Kaga sai ana yi ana roƙon Yawwa.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
To ka ji dalili.
Wannan ba dama, in Allah ya da Allah zai taimake mu akan haka.
To Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Wannan ba komai.
Na gode sosai.
To ba damuwa.
To ni fa zan koma
To insha Allah. To masha Allah. Allah ubangiji ya tsare. To masha Allah. Masha Allah.
Amin ya rabbi malam.
Masha Allah.
Kai, na gode malam, godiya nake malam.
Sannu.
To malam ga
Ah kai. Alhaji, har da wannan abin nan kuma yau da gobe.
Bai ba yawa, ya haƙuri da shi malam. Ba komai.
Allah saka alkhairi.
Na gode sosai.
Allah saka alkhairi.
Na barka lafiya.
Allah ya kiyaye hanya.
Madalla.
Allah ya tsare.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Yawwa.
Sannu sannu.
Tashi lafiya malam.
To masha Allah. Madalla.
Hello? Ina ji na? Haba kakki ma haka mana. Jiya na zo ban same ki ba. Amma kin san zaki fita ne kika gaya min yanzu. Sai gida?
Ah.
Eh, ina ji.
Mata. Za a je makaranta ne? To, salamu alaikum.
A wallahi zan ba da wankin takalmi ne, zan fita ne anjima.
Ya Allah.
A'a, ni yanzu ina gida, ina ma ƙofar gida ne a zaune. A gaskiya ba zan samu zuwa ba don zan fita wani waje. Eh. A zan je in samu abokina Sirajo ne, za mu fita, baba ne ya aike mu. Eh, ina jin ki.
Malam, wani mai za sa?
Haba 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 dan Allah. Fari kawai, kar ki damu. Kin ji? Ok, to shikenan. Haba, kin san dole ne ai, kin san yadda nake son ki kuwa? Eh, a kar ki damu, zan kira ki anjima. Ok, to shikenan.
Kai, ba ka gani ne? Kai wani kalan gara ne, wani kalan banza ne. Na baka bakin takalmi kana samun farin takalmi?
Na tambaye ka ai ka ce mini in sa fari. Ko ba gaskiya ba?
Yaushe ka tambaye ni? Ina waya kana ce mun kana tambaya na. Kai yanzu na baka baka. Yaushe ma na buɗe baki ma na ma magana?
Ni ma abin da ya ban mamaki kenan, shi yasa na tambaye ka kace.
Mamaki kake gani? Wani kalan ɗan renuwa banza ƙazami kawai. Na baka bakin takalmi kana samun farin takalmi dan renin waye. Wa kuke yan ƙauyen nan da kun shigo birni kun ga ganin kanku kuma an su.
Malam, amma na tambaye ka to kuɗin aiki na fa.
Ka yi haƙuri. Ka yafe masa.
Ya zan yi?
Idan ka yafe mishi kuma kar ka ƙara sa abin a ranka. Kar ka kwanda shi ka tashi da shi. Ka yafe mishi. In ya je gaba Allah zai haɗa shi da daidai shi.
Ba komai. Na ji na yafe masa. Allah ya haɗa shi da daidai shi. Ina son ki sarkin dabaru. Ba ɗan wani abu da kika yi ne na ci, dan wallahi yunwa nake ji. Fitata kenan. Shi ne kwastoma na na farko da haka ta faru da shi, tsautsayi yasa har ya kai ya mare ni. Shi na ba yadda zan yi.
Wannan ya riga ya wuce. Akwai alale da aka kamun daga maƙota. Na ci na rage maka saboda na san tabbas za ka dawo kana jin yunwa. Bari in je in kawo maka.
A wannan ki je ki kawo min. Ai mu je daga ciki in ci in sha ruwa in kwanta in huta. Ai da na ganki ma ni sai in ji bakin ciki ya kauce daga gona.
Na yi na yi. Dama kai shushe na ne? Eh wallahi. Kada ka gani wurin malam ka iya karatu ba. Eh, kwara kwara ni ne. Ka iya wankewa da kyau? Insha Allah. Ikon Allah. To in dai ka iya wankewa, zo mu je gida na ka je ka wanke min takalma ne saboda suna da yawa ne shi yasa. To alhamdulillah.
Suna da yawa ne takalma shi yasa sai mun je can gida dole.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ai, na gajiya.
Malam, ba wani gajiya, ba wani gajiya. Don wallahi yau sai ka biya ni kuɗi na. Ya raba ni da kai a nan ko duniya za ta haɗe, wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Haba Ayuba. Ba sallama ba.
Allah, ba wani wancan gaisuwa, kawai kuɗi na zai karɓa kawai.
To dan Allah.
Duk ka daina haɗa da Allah yanzu wannan lokaci, ko kuɗi na nake so.
Dan Allah na roƙe ka, dan Allah. Dan Allah na roƙe ka, dan alfarmar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, in ci alfarmar Annabi Muhammad, wallahi bani da shi, amma in Allah ya hore mu ni har gida ma zan zo in kawo maka, dan Allah.
Wallahi ka ci darajar ka haɗa da Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai zai iya ɗaga ma kafa zuwa sati ɗaya, shi ma kuma zan zo a ka mu ka aje muku ne zan zo in same ka.
Insha Allah zan zo ma. Insha Allah.
Ko da yake ka ci albarkacin Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wasallam, ka je na bar maka.
Eh? Na gode.
Salamu alaikum. Kai. Wayo Allah, Rukayya. Ta warufa. Yanzu dai abin da nake so da ke a gurguje. Gashi wannan 3,000 ne. Riƙe, riƙe, riƙe. Tanadi sa tanadi, riƙe mana tanadi. Tanadi, riƙe. Wannan zan je in yi mana cefane, kin gane? Da Allah ki dafa mana koda da gishiri ne, in na dawo sai mu abin nan.
Ina ka samu wannan shinkafa kuma?
Ina alhajin nan da nake baki labari? Shine yana ƙofar gida ma yana jira na. Shi na raka shi kasuwa muka je muka siyayya, ni ma ya siyo wannan ya bani. Ya ce kuma in yi cefane da wannan. Ki riƙe, bari in je in dawo. Da Allah ki dafa ko da gishiri ne ko da yaji ne, in na dawo sai mu ci, kafin nan sai mu abin nan. Ina zo, kin ji ba? Da Allah ko in shigar miki da ita ciki ne. Kai barta ma dai kawai. Bari in ɗaga miki yadda za ki ji daɗin ɓarewa. Ki sa wuƙa ki farke, ina zuwa. Allah kawo shinkafa dafa duka mai mai zazzafa, kai ko da mai da yaji ce ma kawo. Salamu alaikum. Haba, a yau zan wa shinkafa rashin mutunci. Rukayya. Bacci ma kike yi? Ikon Allah. Ko dai ba shi wallahi. Rukayya.
Na'am.
A ke da Allah ta so. Ban gane ba ne. Ya baki dafa shinkafa ba kuma na kawo abin nan na ganta kuma ka gata na yadda na bari.
Ban dafa ba kuma ba zan dafa ba.
Wai ko ke kike faɗa mun ko dai abu ne ya shiga jikinki?
Amma kana bani mamaki. Babu dalili ka zo ka kawo mana shinkafa baka san inda alhajin nan yake samun wa'annan dukiyar tasa yake baka ba. Kana da gamsasshen bayani a hannunka ne da zaka kawo wannan shinkafa ka ce wai mu zo mu dafa maka ka ci? Babu dalilin da Alhaji zai baka shinkafa baka san da inda yake samun kuɗin sa ba. In ka san inda yake samun kuɗin shi ba magana, sai ka zo ka ga bayani, amma ka koma ka yi bincike akan dukiyarsa. Idan yana da gamsasshiyar bayani akan dukiyarsa, sai ni ma ka zo kai min wanda zan gamsu da ita, sai a fara cin shinkafa. In ko baka yi ba, babu magana cin shinkafa. Wannan shinkafa ba ta da amfani a wurina. Idan kuma zaka zo ka sha garin da ka saba sha ne, fine.
Haba, kakkire na mun hankali mana. Ke fa kika ce Alhaji. Alhaji already ya riga ya samu kuɗin sai yaushe ne zan je ina binciken wai ina ya samu kuɗi, ina ya wa ya faɗi wa ya tashi. Ni dai tun da ya bani ba sai dai mu dafa mu zo mu ci ba. Zaki mu ma mu dan lasa, zaki ce mu wani in je in ci garin kwaki. Ni ibo ne da zan je ina cin garin kwaki duk ya tsotse mun ruwan jiki. Fi sabilillahi.
Tsaya. Ka yi haƙuri, ka mai da wuƙar. Ban yi don ɓata maka rai ba. Na yi ne don in kuɓutar da kai daga azabar Allah. Babu dalilin da zaka je ka an so shinkafa ka kawo mana baka san daga inda yake samun kuɗinsa ba. Ba haka Ubangiji ya koyar mana ba. Ka je ka tambayi dukiyarsa. Idan akwai halak a dukiyarsa, in ka kawo don an ci ba laifi ba ne. Amma yanzu kai na kuɓutar daga cikin masifar da zai saka ka. In har kana so, akwai garin da muka saba sha, mu shiga ka sha.
To na ji, na gode. Da ƙoƙari da kike ta yi na kuɓutar da ni daga azabar Ubangiji, kike kuma nusar da ni kan hanya madaidaiciya, ma'ana ta shiga gidan aljanna. Na gode, zan yi bincike a kai insha Allah.
Kwakin kin jiƙa ne ko kuma zaki jiƙa tukunna?
Zan dai jika.
Ya zan yi? Gura zan yi. To, bari in shigar da ita ciki ko kuma yaya?
Ka bar ta nan, in ka je ka gama bincike akan ta sai ka shigo da ita.
To a tabbata anan in nazo ɗauka buhun ya yage fa rana za ta iya duka ai.
Wallahi ni ba barawo bane. Wallahi ni ba barawo bane. Wallahi ni ba barawo bane.
An tana mana sata a unguwan nan. Yau Allah ya tona asirinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tashi, tashi, tashi.
Sannu.
Yawwa, sannu. Wai ba ɗan wani abinci a gidan ne?
Ni ma tun ɗazu kai nake jira ka dawo.
Ba ga irin ta nan ba. Ɗan kayan aikin da nake yi ma muke ɗan samun abin da za mu ci ma gashi nan dole haka na jefar da shi na nemi ta kaina. Kin gani? Kuma gashi muna da abinci har buhu guda na shinkafa kin ce ke ba za mu ci ba. Bai ke kar mu ci haram. To in ma haram ɗin ce mu muka aikata aikin haram ɗin. Yanzu zamanin yanzu haram ɗin ita take gudu ake binta a kama a ci. Da ita take bin mutane ana guduwa. Amma yanzu gashi nan ai.
Babu dalilin da za ka kawo mana shinkafa ba mu san daga inda ta fito ba. Ba mu san ta yaya aka yi aka same ta ba. Kuma ka kawo ka ce mu dafa mu ci. Gara in kwana da yunwa da in ci wannan shinkafar da ka kawo.
Ai, wato Rukayya, to ke kin ci naki abincin ne?
Na ƙoshi.
Kai, Allah mai iko. Ai wato Rukayya ki taya ni da addu'a. Wato alhajin nan da na haɗu da shi ina ga haɗuwa na da shi alkhairi ne.
To Allah ya tabbatar mana.
Ai wato ba ku sani ba. Idan Allah ya sa muka yi kuɗi za mu fara zuwa Saudiya in fara kai manja don na ji an ce can manja yana tsada.
Allah.
Allah. Kun san can ba su da bishiyan kwakwaye.
Ashe?
Ah, sosai kuwa.
A haba.
Nan muke da shi kuma.
Kwarai ko ba su da bishiyar kwakwa. To yanzu idan ka kwashi manja ka je ka kai Saudiya. Manja nan fa a makotan nan na siye shi. Kai ka kwashi manja ka kai Saudiya, mu kuma ina zamu gani bare mu siya.
Yau ni kaɗai ne mai siyarwa ba akwai a cikin kasuwa ba, makotan mu babu ba sai an siyo a kasuwa ba.
A ashe? Mu je kasuwa mu siyo. Da yake dai to ba wani abu bane dan naga dai akwai dressing mirror a bayan ka in ka tashi faɗuwa zai tare ka. Bakin ciki na karka je ka fasa goshi a bani da kai ka asibiti da na saka maka waigi ta gaban ka.
Ko? Yanzu na gane inda kika dosa. Ki ce ma dai kawai nan ke tsokana ta kike kin mai da ni kina zolaya ta.
Zolaya ko gaskiya? Kawai daga cin spaghetti shikenan kuma sai ka ɗauka kawai kai gashi ga ma ka fa a cikin jirgi kake kallon kanka ka tafi Saudiya kai manja. Abun kunya ne wannan a ci ka ɗauki manja tun daga Najeriya har zuwa Saudiya wai ka je kai manja.
To daɗin
Ai ko da zan ci wallahi auren nan bai min daɗi ba, mijina kiri-kiri ya ɗauki manja tun daga nan har cikin jirgi. A'a wallahi tala da girma ya faɗi gara jali ya kari.
To ko ma dai na yi santin da ya mata ta ce ta yi kuma na tabbata ta cancanci.
Tsohon Tsohon hannu, Alaji. Ai, I deserve a compliment, sai ka bani compliment ne ni. Ba wai ka ci me sunan shi zaka kai Saudiya ba, babu.
Gaskiya dai.
Ya kamata a'a ka bani compliment ina sai ka ce kin yi, Allah ya kara miki zaƙin hannu.
To ai baki san wani
To yanzu na gwada maka tsohon hannu, ina ga sabon hannu.
Ai wato kin gaji.
Waye?
Alhaji.
To ɗauki.
Salamu alaikum. Alhaji, ina wuni? Na to. Ina zuwa.
To ina kuma zaka je? To ai ka gama cin abincin mana kafin ka tafi.
Ai na koshi.
Kana ji ko? Abin da nake so da kai, ka saki jikinka. Kana ji na? Yawwa, idan ka saki jikinka za ka samu arziki, za ka ci arziki, ka kuma bar arziki a mazauninsa. Yanzu ka zo mu je in nuna maka gidan, ka gan shi. Idan ka ga gidan, to komai zai yi daidai. Ka gane? Ha, ya na ji shuru. Ha, Ibrahim, ya ka kuma? Ya kuma za ka tsaya ka bani ina tafiya ina ta surutu ni kaɗai? Eh? Ka zo mu je mana. Ha? Ka zo mu je. Ha? Me haka kuma? Gashi mun kusa isowa guri, ka zo mu je nuna maka, zo mu je da Allah.
Ka sake ni, ka sake, inna lillahi.
Ka sake ni?
Rukayya.
Kai da wa kuma?
Wallahi alhajin nan ne.
Kai mystic. Babu ta yanda za a yi daga sallar asuba ka koma ka kwanta ba tare da kayi zikirin annabi ba. Ba haka Allah ya tanadar mana ba. Ka koma ka kwanta, to ba dole kai mugayen mafarki ba? Haba mana. Kuma ka zo kana ta ihu ka sake ni, kai da ya kamata kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka zo kana ta ka sake ni. Bai kamata ba gaskiya.
Abin ne ya bani tsoro, wannan mutumin nan ne Alhaji Manu ɗin nan. Wallahi magana ke gaskiya ne, zan je in mayar masa da shinkafan nan.
Alhaji Manu?
Eh, ina kuɗin nan? Oh, ga sunan 3,000 nan, bari in je in samu in kai masa.
Da sassafen nan zaka tafi ka je ka
Eh, wallahi zan je in kwankwasa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Kai, malam, kana ta tafka da mutane sallama cikin gida.
Malam, yaushe ka zo nan?
Au, makaho ne kai?
Ba makaho ba ne da ido na, amma na ganka ne kai ba tsoho ba, kai ba yaro ba.
Eh, ai haka nake, haka nake, haka nake.
Allah mai halitta.
Da Allah, Alhaji yana nan ne?
Wani Alhaji? Ko bacin hanya kai ne aka ci Alhaji na ne. Wannan daga ina? Ko wannan gida an gaya ma ya kama da gidan da ake ba da zakka ne? Ko dai ka zo neman na kayan miya ne? Sai ka yi jawabi, ka da kana da tafka mutane sallama cikin gida.
Kaga dan Allah, ni mai gidanka nake so, in yana nan kai min magana, dan kai alama bako ne, dan ban taba ganin ka ba.
A eh, in ni ba ko ne, kai ma ba ko ne ai. Alhaji bai nan, sai dai hajja. Alhaji nan lafiya da ya ga wannan. Har da irin wa'anda yake janyowa. Kai ba fari ba, kai ba baki ba. A wani dai nan, bari a kira ma hajja.
Ikon Allah.
A'a.
Kai ni ka ki mun magana da ita mutum sai ka ce ka dandanewa, ka je ka kira min hajiya da Allah.
Ha? Ka ga wani ɗan iskan mutum? Ɗan masu ɗaya da irin mutanen su robot masu hauro wa mutane katanga. A zo a ce kamar wannan wai ya kama Alhaji zakka. Bai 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 suka zo. Inda bai sa gani. Salamu alaikum. Hajiya. Ha? Ta hajiya ta kama ta bacci. Hajjaji gadi. Hajjaji baƙo aka yi. Kuma daga ganin wannan baƙon ɗan maula ne, amma kuma na gansa da buhun shinkafa. Wai shi ya kama Alhaji zakka. Irin mutanen nan da hajiya na ga miki, ɗan iska ne. Wallahi Alhaji ɗaya irin su robot. Hajiya, barayin da suke haurewa katanga.
Mu je gan shi.
Ok to Hajjaji, za dai ki gan shi. To, bismillah, mu ji Hajjaju. Eh, hajiya mai mulki, Allah ya taimake ki. Wai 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 wai, Hajjaj Hajjaj. Ai hajiya wannan mutum, wannan ɗan daba da rai. Wallahi. Ɗan daba ne.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Ko in ce ina kwana, ni kai ina kuka samu nan bawan Allah ne?
Mai kula da gida ne.
Insha Allah.
To.
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawa. To daman jiya ne da muka je siyayya da Alhaji. Ko shi ne muka manta a lissafin aka abin nan aka samu rarar kuɗi da kuma wannan ɗin, to shi ne mutum ya ce in zo da shi. Gashi ma har da canji.
Haba, yanzu ka tafi da shi gida?
A'a Hajiya, ai ni ma ya siya min na kin kuma da kyautu bana riƙe ko ba haka.
Da za ka tafi da shi ne so ya zo zan mishi bayani.
A'a wallahi ba komai.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. A mai bayani in ya dawo. Bayani.
To shi kenan Hajiya, zan koma.
To shi kenan, kai da gida.
A gaida gida.
Allah ya shirya ka kai dai kurata. In ka gama shirman ka ɗauka kai sto.
To hajiya. Hajiya ya ya. Ah! Za ki gasa to.
A wani da kuma shinkafa ya kace wani basamudi a wani cewa kai su to.